الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai bibiyan wannan shirin namu na Durusu Ramadan, har yanzu muna magana akan muftiratu sawm. Mun faɗi abubuwa da yawa wanda malamai suka yi magana, abubuwan da suke ɓata azumi. Na daga cikin abin da ke hana azumi kuma an ɗauke shi ya ɓata shi, akwai jinin al'ada na mata, watan jinin haila, akwai kuma jinin biki, watan na aihuwa. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi. Kuma daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora ita mai al'ada da mai biki, duk waɗannan ba za su yi azumi ba. To sai dai akwai abubuwan da ya zama wajibi mata su kula sosai a wannan layi na jini na al'ada. Akwai abin da mata suke na planning, to sau da dama wani sai jinin ya zarce a rasa yadda za a yi da shi. To wajibi ne mace ta san a wani kaso take. Shi dai jinin haila, innahu damun aswadun yu'raf, jini ne baki, ana sanin sa, na zuwa zafi, ciwon ciki, ga yana da ɗumi, ga baki ne, ciwon mara da sauransu. Idan mace tana iya bambance shi, to kaga lokacin da jinin al'ada ya zo shi, to babu bayanin azumi, ba sallah. Amma idan na istihada ne, za a yi azumi, za a yi sallah. To a nan akwai matan da idan Ramadan ya zo sai su yi allura saboda jini kar ya zo, don su samu su yi ibada, su yi azumi cikakke. Akwai waɗanda kuma suke amfani da ƙwaya ko allura su kuma don jinin ya zo kada su ma su yi ibada ko kar su yi azumi saboda yanayin zafin rana da sauransu. Ala ayi halin, wasu malamai sun ba da sassaucin ga masu yin allura ko su sha wata ƙwayar da za ta iya ba su dama su yi ibadu daga ba tare da sun sha ba, amma da sharaɗin idan likita ya tabbatar ba zai cutar da su ba. Amma waɗanda suke sha ko a musu allura don jinin ya zo, wannan kan kai tsaye bai halatta inda don ya hana su azumi ne. Sannan da yawa daga cikin malamin fikihun musulunci suna cewa irin wannan jinin da allura ta janyo shi, irin jinin da ƙwaya ta janyo shi, tabbas in ya zo ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba. Amma idan jinin haila na lafiya ƙalau ne, ba za a yi sallah ba, ba za a rama ba, amma ba za a yi azumi ba, za a rama azumi. Amma sun ce irin wancan jinin da ɗan adam shi ya da kansa, a lokacin ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, amma za a rama sallah, za a rama azumi, saboda mutum shi ya janyo wannan da kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da abin da yake daidai, ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu ikon cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.